Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. A bidiyon da ya gabata na yi bayani akan madda ta 13, ma'ana ta ƙarshe daga cikin maddoji 13 da muka yi magana a kansu. Insha Allah ta'ala a cikin wannan bidiyo za mu shiga darasi na gaba kamar yadda za mu gani a rubuce. Darasinmu na gaba shine ahkamur ra'u, ma'ana hukunce-hukuncen ra'un. Ra'un ɗin da muka sani ita ce dai wannan ra'un wadda a cikin huruful hija'iyya. Laha thalathu halatin, ma'ana ita ra'un tana da halaye guda uku, ko kuma a ce hukunce-hukunce guda uku. A tafkhim, akwai abin da aka ce mata tafkhimi, ma'ana kaurarawa, inda ake kaurara ita ra'un ɗin a yi mata kauri. Akwai na biyu wa tarqiq, da tarqiqi, ma'ana shi kuma siririntawa, inda ake ma ita wannan ra'un siriri. Sai na uku wa jawazul wajhaini, ma'ana halaccin yin huska biyu. Abinda ake nufi a nan shine idan aka samu ra'un ya halatta a wannan wurin a yi mata kauri, kuma ya halatta a yi mata siriri. Duk wanda mutum ya yi, ya yi daidai. Malam mai wannan littafi ya kawo hukunci guda uku kawai, ko kuma halaye guda uku na ra'un, amma a wasu littafai ana samun hukunci na huɗu, shine takarar ko kuma sifa ta takarar. Wannan sifa ɗin ana sanin ta ne don a guje ta, ba don a yi aiki da ita ba. Wannan takarar ɗin shine misali idan ka ce Allahu Akbar, wannan maimaituwar ra'un ɗin shine takarar. To wannan ba a son shi. Ana son dai a ce misali Allahu Akbar kawai, ba a son wannan rurruɗin yafi. Shi yasa wannan sifa ana samun sanin ta ne don a guje ta, ba don a aikata ta ba. A wannan darasi namu zan ɗauki hukunci na farko, shine at-tafkhim. Mu yi ga ina ne ake yin tafhimi ɗin, kuma mu buga misalai. الراء المفخمة هي التي تكون مفتوحة أو مضمومة. Ma'ana ra'un wadda ake makauri ita ce wadda take da fataha ko kuma dhamma. Ma'ana ya zamana akan ra'un ɗin akwai fataha ko dhamma. Idan wannan lokaci aka same ta da waɗannan, ɗaya daga cikin wannan, za a yi mata kauri. Kama fi qawlihi ta'ala, kamar a cikin faɗarsa maɗaukakin sarki. Rabbana atina. Muhallin shahid nan rabbana, rabbana, ba a cewa rabbana, ra, ra, rabbana. Nan kun ga ta ɗauki fataha. Sai misali na gaba, hadha alladhi ruziqna min qabl. Muhallin shahid shine ruziqna, ruziqna za a karanta. وكذا إذا سكنت وكان ما قبلها مضموما أو مفتوحا تفخم. Haka ma idan aka samu ra'un ta yi ɗauri ko kuma an ɗaure ta, ma'ana an samu ra'un ɗaurarra, sai zamana harafin da kafin ita ra'un ɗin ko harafin da ya ɗaure ita ra'un ɗin yana da mi damma ko kuma fataha. To a wannan yanayi idan aka samu wannan ra'un za a yi mata kauri. Wa idha kanat sakinatan wa kana al-harfu alladhi qablaha maksuran wa kasaratuhu aridatun. Haka nan ma ana yi ma ra'un kauri, ana kaurara ta idan aka same ta tana da ɗauri, sannan kuma sai zamana harafin da aka kafin ita ra'un ɗin ko kuma harafin da ya ɗaure ta yana da mi kasara, sannan kuma wannan kasara arida ce wadda ta gittu, ma'ana ba kasara ta asali ba. A wannan yanayi za a yi mata kauri. Misalu zalika, misalin wannan kuwa shine yanzu idan muka ce irji'u ila abikum, nan mun samu hamzatul wasl. Kun ga dama ita hamzatul wasl a ɗaurarra ce, ga ra'un ita ma ɗaurarra ce. Kun ga abu ɗaurarre, harafi ɗaurarre guda biyu sakin bi sakin, ma'ana kenan ba za su iya tashi ba.
To a nan idan aka samu irin wannan yanayi, za a duba duk lokacin da mutum ya samu harafi guda biyu ɗaurarru, to sai ya duba harafi na uku migare. Idan fataha ne, to wannan harafin na farko za a yi mai kasara, sai ya tadda wanda an na biyu. Idan kasara ɗin ne, har yanzu dai za a yi ma harafin na farko kasara, sai ya tadda na biyu. Idan kuma damma ne, za a yi ma shi harafin, idan don wani harafin na uku damma gare, za a yi ma harafin na farko damma, sai ya tadda na biyu. Don haka sai mu karanta nan irji'u ila abikum. Asali ai nan hamzatul wasl ce, amma sai aka ɗauko wannan kasara ta jimun aka sa mata, sai ta tadda wannan ra'un, irji'u ila abikum. Haka ma akwai wani misali a cikin suratul Fajri, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa irji'i ila rabbika radiyatan mardiya. Mahallu shahid dai wannan irji'u ko irji'i a can. Wa kadha tufakhamu idha kanat sakinatan wa kanat kasratul harfi alladhi qablaha asliyan. Hakanan ana yi ma ra'un a tafkhimi ko kuma ana kaurara ta idan ya zamana tana ɗaurarra, sannan kuma harafin da ya ɗaure ta ko kuma a wannan harafin ya zamana yana da kasara ta asali. Wannan harafin da ya ɗaure ta ya zamana yana da mi, ko kuma harafin da aka kafinta yana da kasara asliyatan ta asali, ba irin wannan ba da ta gittu, wannan ta asali ce. Bayan wannan kuma wa kana ba'daha harfun min hurufil isti'la, sai zamana bayan ita ra'un kuma an samu harafi daga cikin harafin isti'la. Ma'ana abin da aka nufi, ya zamana ra'un tana ɗaurarra, sannan sai ya zamana a kasara ɗin harafin da ya kafinta ko harafin da ɗaure ta zamana ta asali ce. Wa kana ba'daha harfun min hurufil isti'la, kuma ya zamana harafin da ya biyo bayan ita ra'un ɗin shi yana ɗaya daga cikin harufan isti'la, ma'ana harafi na isti'la'i ne. Idan za a iya tunawa a cikin darussanmu na baya, na ya bayanin huruful isti'la, ma'ana harufan da ake makauri, inda na ce guda bakwai ne waɗanda aka tara cikin wani zance khussa daghtin qidun. Nahau misali qirtasin, nan mun ce ya zamana an samu kasara ta asali, sannan kuma an ta ɗaure ra'un, sannan kuma ya zamana bayan ita ra'un ɗin harafin isti'la'i ya biyu. Kun ga nan ga ba'un, ba'un yana cikin harufan isti'la, sai mu karanta nan qirtasin, qirtasin da mi kauri. Misali na gaba mirsada, nan idan muka ce mir, wannan mimun ɗin yana da kasara ta asali, sannan ra'un ta yi a samu sukuni, ma'ana ɗauri. Gabanta ko kuma bayanta an samu mi sodun, mirsada za mu karanta. Sai kuma misali na gaba idan muka ce fir, fir, fir qatin, nan mun samu kasara ta asali ta ɗauri mi ra'un, sannan kuma next to ita mun samu ƙofin, ko mu ce bayanta, sai mu karanta fir qatin. Wa ma ashbahu dhalika, da abinda yayi kama da wannan. A ƙila mutane za su yi mamakin ina cewa bayan ra'un. Nan misali na ce a zamana an samu kasara ta asali, sannan kuma harafin da ya biyo bayanta kuma ya zama harafin isti'la'i. Abin da yasa aka cewa baya, ga ka'idar larabci duk harafin da ka fara rubutawa shi a gaba. Yanzu misali idan muka ce qirtasin, qafun aka fara rubuta, don haka qafun ita a gaban ra'un. Yanzu haka ra'un ita a gaban ba'un, ba'un ita a gaban wannan. To shi yasa aka ce ba yanzu sai mu ce, yanzu in muna so sai mu ce bayan ra'un, wannan ba'un ta zama bayan ra'un kenan. Nan yanzu nan ma sadun ta zama bayan ra'un, tunda ai ra'un an ka fara rubutawa kafin ita sadun. Abin da nake so a fahimta anan shine ita dai ra'un wadda aka yi ma tafkhimi Ita ce wadda take ɗaukar fataha ko damma. Sannan kuma idan aka same ta tana da sukuni, sannan kuma harafin da aka kafinta ko harafin da ɗaure ta yana da fataha ko damma, haka nan ma za a yi mata tafkhim, za a yi mata kauri. Sannan kuma ana yi mata kauri idan ta zama a ɗaurarra, sannan kuma harafin da aka kafinta ko harafin da ɗaure ta yana da kasara wadda ta gitta. Wuri na gaba inda aka yi mata tafkhimi, ma'ana kauri, shine idan ta zamana ɗaurarra, ma'ana aka ɗaure ta kuma sai aka samu harafin da kahinta ko harafin da ɗayar tana da kasara ta asali, sannan kuma bayan ita ra'un ɗin aka samu ɗaya daga cikin harufan isti'ila'i, a waɗannan wuraren duka za a yi mata kauri. Insha Allah ta'ala nan zan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.